أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Za mu ci gaba da bayani akan wato tanadi da shari'a ta musulunci ta yi ma ƙaramin yaro tun yana cikin ciki har zakkuwar shi duniya har zuwa girman shi, da a ba shi kulawar shi a lahiyar shi da kuma hankalin shi, wato da rayuwar shi gaba ɗaya. Yasa nan malam yake cewa yana daga cikin wannan, a dan a ba da kulawa ga ƙaramin yaro da kula da tarbiyyar shi, ana iya jinkirta uquba ga uwa idan ta yi wani babban laihi a musulunci wanda ya cancanta a mata uquba, a abin nan, a mata haddi misali. To idan tana da cikin yaro ba za a mata wannan uquba ba, sai a ƙyale ta sai ta aihe shi. Yace idan ta cancanci uquba, ta wani laihi akan wato ta cancanci a mata haddi, to ba za a mata ba in tana ɗauke da ciki, sai lokacin da ta haihu. Shi yasa ne ya kawo mana wato wani hadisi da aka samo shi daga wato Imran bin Hussein, yake cewa Allah ƙara mishi yarda, wata mata ta zo a wurin wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ana ce mata wato Juhaina, tana ɗauke da ciki, ta yi zina ta yi ciki. Da haka sai ta ce ma annabin Allah wato ta yi zina tana da ciki, a mata haddi. Sai annabi ya ce to a tai a ƙyale ta, wato a kyautata mata har sai ta aihi wannan ɗan, ba za a mata komai ba sai bayan ta aihu sai a zo da ita a mata haddi. Kaga da tana da ciki ba a mata ba. Annabi ya ce a je a kyautata mata, a bar ta har sai ta aihi yaro. Da haka wato bayan macen nan ta zo ta aihi wannan yaro, ta sake dawowa sai ta zo ta ce ma annabi to yanzu gashi ta aihu, wato ta reni ɗanta, don haka a tsaida mata haddi. Annabi ya sa aka mata haddi bayan ta aihu, aka ɗaure wato jikinta, aka zo aka yi mata haddi, wato aka jehe ta kenan. Wannan kissa ta farko. A wani hadisin kuma wanda Muslim ya rawaito da shi, ya rawaito wato ya hitar da shi, wannan wata kissa ce ta wata mata, ita ma wato ta zo ta yi bayani cewa ita ma ta yi zina, ta zo ta ce a mata haddi. Da haka sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce a je da ita a kyautata mata, a bar ta har ta aihu. Bayan ta aihu sai ta kawo yaron, sai annabi ya ce ai sai kyare ne shi, sannan yaro ya yi wayo ya fara cin abinci, ba da aihuwar ki zaki kawo shi ba. Ta koma ta je ta reni yaron ta, ta shayar da shi har sai da yaro ya fara wato cin abinci. Da ta tashi tahowa da shi sai ta zo da shi yana da ɗan wato kiran kubza ga hannun shi, ko ce biredi ko waina, ya fara cin abinci. Sai ta zo wurin annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta ce to ga yaro na aihe shi, na rene shi har ya fara cin abinci. Don haka sai annabi ya amshi wannan, wato ya ba da yaro aka amshe shi, sai ya ce a taya a mata haddi. Da haka aka zo aka ɗore ta, ita ma aka ɗore mata jikinta da tuwahinta, kada wato a bar ta haka nan, aka jehe ta, ita ma aka mata haddi. Wannan dai kissa guda biyu ta faru dalilin jarirai aka yi ma uwaye wannan. Aka kyautata ma uwayen, aka bar su, aka wato bar su har su aihe ɗiyansu, su rene su, sannan sai a tsaida musu haddi. To kaga wannan kissoshi guda biyu alal aƙalla sun kawo mana wato cewa shari'a tana ba da kulawa da muhimmanci akan ƙaramin yaro. Dalilin shi har ana wato tausaya ma uwar shi, a ɗauke mata wasu nauyi sabida dalilin ɗa da take ɗauke da shi, ko tana ce wato shayarwa ko kuma tana ɗauke da ciki. Wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata a sani.